5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wuni lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. 'Yan Najeriya na zargin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da nuna ɓangaranci wajen naɗe-naɗe a cikin gwamnatinsa. Shugaba Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya yi watsi da barazanar Trump na hana ƙasar halartar taron G20 da Amurka za ta karɓi bakunci. Haka na za ku ji cewar shugaba Emmanuel Macron na Faransa da takwararsa na Ukraine sun gana da jakadan Amurka a ƙoƙarin lalubo hanyoyin kawo ƙarshen rikicin Rasha da Ukraine. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. 'Yan Najeriya na zargin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da nuna ɓangaranci wajen naɗa mukamai a gwamnatinsa bayan da ya miƙa wa Majalisar Dattawar ƙasar sunayen mutane 32 don tantance su a matsayin jakadun ƙasar a ƙasashen ƙetare. A ƙarƙashin sunayen da Tinubu ya aike wa majalisar a makon da ya gabata, shiyar kudu maso yammacin Najeriya ta samu mutane 11, shiyar kudu maso kudu mutane uku, kudu maso gabas mutane shida, arewa ta tsakiya mutane biyar, arewa maso yamma mutane biyar, ita ma arewa maso gabas mutane biyar. Kan haka Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
Sunayen jakadun da shugaban na Najeriya ya aike wa Majalisar Dattijan Ƙasar domin tantancewa ya haifar da cece kuce bisa zargin shugaba Bola Ahmed Tinubu da nuna son zuciya wajen zaɓen waɗanda ya tura. Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne a Najeriya, ya kuma bayyana cewa.
Da kuma ganin sunayensu a wurin ma zai sa tsigar jikinka ya tashi. Misali kaman Femi Fani Kayode da kuma Reno Omokri, mutane ne wanda bai kamata a ce su ne ainihin wato kaman madubi na Najeriya a ƙasashen waje ba.
Ammar Aminu Fage mai sharhi ne kan lamuran yau da kullum a Najeriya, ya bayyana cewa babu wani abin mamaki akan wannan lamari.
Ni na ganin wannan ba abin mamaki ba ne ba ko kuma abin dogon cece kuce, duba da duk wanda ya san tsarin yadda shugaba Ahmad Bola Tinubu yake gudanar da sha'anin mulkin sa, ya san mutum ne wanda ya fi ba siyasa sa muhimmanci. Shi yasa idan ka kalli dukkanin mukamai da ya naɗa, zaka ga akwai mutane da dama da wasu suna da manya-manyan laifuffuka da ake zargin su da su, wasu laifukan nasu ma an tabbatar da su.
A nashi ɓangare kuma, Comrade Umar Ibrahim Umar, shugaban ƙungiyar yaƙi da rashin adalci a Najeriya, wato War Against Indiscipline, ya bayyana cewa.
In ba a samu masana wa'anda za a zaɓa bisa doro na cancanta ba, wane ne tura sunana ko wane na sani ba, to gaskiya ƙasar za ta samu matsala, to domin ƙasar suke wakilta kuma duk abin da suka yi ƙasar ce za ta cutu.
Dangane da wannan lamari dai, a iya cewa tsuguno bata ƙare ba sai yadda hali ya kasance. Nasiru Sani, Lagos, RFI Hausa.
Fadar shugaban Najeriya ta yi kira ga al'ummar ƙasar da suka taimaka mata wajen sanya ido don tabbatar da bin umarnin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayar na janye 'yan sandan da ke tsaron manyan mutane. Mai magana da wato mai taimakawa shugaban ƙasar wajen hulɗa da kafafen yada labarai, Daniel Bwala ne ya yi wannan roƙon, inda ya bayyana ƙudurin gwamnatin ƙasar na aiwatar da wannan umarni tare da yin kira ga 'yan ƙasar da su shiga wato da su shigar da ƙarar duk wani ƙorafin da ya saɓa wa doka. Kamfanin man fetur na NNPCL a Najeriya ya bayyana cewar a iya shekarar 2024 da ta gabata ya kashe naira tiriliyan 17 da biliyan 500 wajen biyan waɗanda ke samarwa bututun man fetur ɗin ƙasar tsaro, kamar yadda sashen binciken kuɗaɗe na kamfanin ya fitar. Koya masu sharhi kan lamuran yau da kullum ke kallon wannan lamari? Comrade Bello Basi daga tarayyar Najeriya ya mana tsokaci a kai.
Wata alama ce da take nuna tsantsar gazawar shugabanci. Ka taba ganin ƙasa ta masu hankali, gwamnati ta gari wacce ta san abin da take, ta kasa saka jami'an tsaronta su yi mata gadin dukiyarta, sai dai ta ɗauko mutanen da ake zargi su ne suke ta'addanci a wajen, sannan a ce ta ba su gadi, kuma tana ware kuɗin da take biyan su da sunan kare wannan matatun man ko kuma bututun man, kuɗin da ya wuce abin da ta ware da sunan kuɗin tsaro ga baki ɗaya ma a shekarar da ta yi kasafin kuɗi. Ai kaga wannan ba aikin hankali ba ne. Ina tabbatar maka idan ba a bi a hankali ba, Najeriya za ta zama ƙasar da ake zargi da cewa da shugabanni ake haɗa kai da 'yan ta'adda ana satar dukiyar gwamnati. Wannan abin ba hankalin da zai ɗauka. Kuma ya kamata a ce gaskiya mahukunta su tsaya su yi wani abu a kai, musamman majalisa.
In dai muna da majalisa a Najeriya, ya kamata ta taka wannan badakalar birki. Jami'an tsaronmu na sojojin ruwa da na civil defense, idan ba za su iya wannan aikin ba, kawai a soke su. Gwamnati ta daina asarar kuɗinta wajen biyan su. Nake ji nan gaba ma ga baki ɗaya tsaron al'umma ma za a dawo a miƙa wa 'yan ta'adda, ana kashe mu raba, ana ba su kuɗi, ana cewa su ne za su rinka kula da al'umma ga baki ɗaya.
Comrade Bello Basi kenan. A Kamaru kuwa, guda daga cikin manyan jagororin adawar ƙasar Anicet Ekane, wanda ya jagoranci jam'iyyar Manidem, ya rasa ransa a hannun jami'an gwamnati cikin daren jiya Lahadi. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Da suke tabbatar da mutuwarsa, lauyoyin Anicet Ekane da iyalansa sun ce lamarin ya tayar da hankalin jama'a da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama. An dai kama Ekane a ranar 24 ga Oktoba a birnin Douala, inda hukumomi suka yi zargin yana da hannu a wasu ayyukan da suka saba wa doka da tayar da rikicin bayan zaɓe. Bayanai sun ce bayan kama shi an tura shi zuwa sashen tsaron cikin gida na Yawunde, inda ya kwashe makonni a tsare. Kuma tun da aka kama shi, iyalansa suka yi fargabar hakan ka iya faruwa, saboda jami'an da ke tsare da shi sun hana shi amfani da magungunansa da kuma samun damar kula da lafiya. Har yanzu ba a bayyana cikakken dalilin mutuwarsa a hukumance ba, abin da ya ƙara rikita al'amura. Ekane ya kasance babban magoyin bayan jagoran adawar ƙasar Issa Tchiroma Bakary, kuma yana cikin mutanen da suka fito ƙarara suka nuna amincewarsu da nasarar Bakari, abin da ya janyo cece-kuce a tsakanin 'yan adawa da magoya bayan gwamnati.
Masu gidajen haya a Maraɗi na Jamhuriyar Nijar na hana ɗalibai 'yan asalin Najeriya gidajen haya sakamakon zargin da suke musu na lalata musu kayayyaki da kuma barinsu da tarin bashin kuɗin wuta da na ruwa. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun a shekarar 2013 ne aka fara samun ɗaruruwan ɗaliban Najeriya da ke zuwa karatu Maraɗi. A halin da ake ciki, wannan lamari ya jefa sabbin ɗalibai a cikin rudani da rashin sanin abin yi, kamar yadda Faisal Ibrahim da ya zo daga Kano ke cewa.
Mu mun zo muna karatu a garin Maraɗi. To sai muka zo muka iske cewa waɗanda suke zuwa neman kuɗi daga Najeriya, to idan sun zo sun karɓi gidan haya, sai su dinga kwakkwance fankoki ko wasu abubuwa masu tsada a gidan sai su tafi, tun da dama ba a san su ba, su sace su su tafi. To mu kuma mun zo ɗalibai, ganin haka saboda wasu sun gurɓata kuma 'yan Najeriya ne, to mu ma sai a hana mu wurin zama da wurin da za a bi ko da kuɗi za ku biya, saboda an samu wancan matsalar.
A nasu ɓangaren kuwa, masu gidajen haya ta bakin Malam Saddi cewa suka yi.
Sai su ta tara shara wurin da ya kamata a share a ƙi sharewa, ƙazamta, ba su kula. Fankoki an fululluka aka haɗu da wasu bara gurbe daga cikinsu sai hidda sai da a wulakance ka tarra ɗaki can ba fanka, duk an yi kace-kace an ɓata gida. Suna biyan kuɗin haya, matsalar su ɓata gida.
A can baya makarantu ne ke shiga gaba ana baiwa ɗaliban gidaje, amma yanzu sun daina. Ko menene dalili? Waisu Abdurrahman wani malamin jami'a ne, ga kuma abin da yake shaida mana.
Ɓannar da suke yi in aka gaya maka ita ba ka yarda, amma abin da ke kawo wannan shaye-shaye yaran. Na taɓa kama wani gida, yaran da za su tsaya gida ba su gaya mana ba. Sannan kuma wasa da wuta da ruwa ta yadda za a ɗora samun fakcirwar da take ta wuce iyaka.
Ɗaliban Najeriya dai na ci gaba da kira ga gwamnatocinsu da su taimaka musu ta hanyar gina gidajen kwana ga ɗalibansu da ke Maraɗi domin samun sauƙi. Shamsiyya Haruna, RFI.
Gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta sanar da shirinta na kai makamashin uranium da kamfanin Orano ya samar kasuwannin duniya. A wani saƙon da kafar talabijin ɗin ƙasar ta sanar a jiya Lahadi, ta ce shugaban gwamnatin sojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tiani ya ce suna da duk wata dama da kuma ikon sai da ma'adinin ga duk wani da ke buƙata. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Tawagan ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta isa Gini Bissau da niyyar daidaita matsalolin juyin mulki da aka yi a ƙasar da kuma ƙoƙarin mayar da gwamnati hannun farar hula, duk da cewa ana zargin haɗa baki aka yi wajen sanar da juyin mulkin. Kowane tasiri ziyarar wannan tawaga zai yi? Farfesa Kamilu Sani Fagge, masani kan lamuran siyasar ƙasa da ƙasa, ya mana tsokaci a kai.
Waccan tawaga da a ƙungiyar ECOWAS da Afirka ma suka tura, wanda ɗaya jagoranta shine tsohon shugaban ƙasar Najeriya a Goodluck, ya fito ya ce wannan juyin mulki fa ba gaskiya ba ne. Wannan tawaga matsalar da za ta samu shine in dai har tana so ta samu karɓuwa kuma abin da a ga cewa an daidaita matsalar, to shine tunda.
Ita ECOWAS ɗin da jami'ai dai wa'anda aka sa na ƙasa da ƙasa su sa ido kan zaɓen suna da cikakken bayani a kan zaɓen, to sai dai su tattara wa'annan zaɓen na gurare daban-daban a zo a faɗi wane ne haƙiƙanin ya ci zaɓen. Kamar yadda ta taɓa yi a Cote d'Ivoire a tsakanin Laurent Gbagbo da Alassane Ouattara. In ba haka aka ba, gaskiya za a buɗe sabuwar rigima ne a ita wannan ƙasa ta Gini Bissau.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan. To a wani labarin kuwa, gwamnatin sojan Gini Bissau ɗin da ta ƙwace mulki a makon da ya gabata ta haramta gudanar da zanga-zanga da kuma yajin aikin da aka shirya gudanarwa a ƙasar. Hakanan gwamnatin ta ba da umarnin a ci gaba da gudanar da ayyukan gwamnati a ma'aikatu da hukumomi da kuma cibiyoyin gwamnatin ƙasar kamar yadda aka saba. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya yi watsi da barazanar da takwaransa na Amurka Donald Trump ya yi na cewar ƙasar ba za ta halarci taron G20 na shekara mai zuwa ba da Amurka za ta karɓi bakunci. Yana mai jaddada matsayar ƙasar a matsayinta na mambar da suka kafa ƙungiyar, don haka ba za su wato don haka ba ta da tsabu. Ga dai kaɗan daga cikin kalamansa.
A few days ago, President Donald Trump
Kwanakin baya, Shugaba Donald Trump ya bayyana cewa ba za a gayyaci Afirka ta Kudu halartar taron G20 a Amurka ba. Ya maimaita zarge-zargensa marasa tushe game da kisan ƙare dangi da kuma ƙwace filayen fararen fata a ƙasarmu. Dole ne mu bayyana a fili cewa Afirka ta Kudu fa tana ɗaya daga cikin mambobi da suka kafa wannan ƙungiya ta G20, tana da dukkan hakkoki da suka shafi ƙungiyar. Don haka za mu ci gaba da halartar wannan taro a matsayin cikakken mamba mai faɗa a ji kuma mai gina wannan ƙungiya ta G20. Duk da ƙalubale da rashin fahimta da suka kunno kai tsakanin Afirka ta Kudu da Amurka, Afirka ta Kudu za ta ci gaba da kasancewa abokiyar al'ummar Amurka.
An unwavering friend of the American people.
Shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu kenan. Hukumomin lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun sanar da kawo ƙarshen cutar Ebola a ƙasar, wacce daga watan Agusta ta yi sanadiyar mutuwan mutane 34. Shugaban hukumar kula da lafiya a ƙasar ne ya sanar da hakan gabanin gudanar da bikin nasarar da kawar da cutar da aka samu a hukumance, wanda za a yi a birnin Kinshasa. Ita dai wannan balahirar cuta da wato da a baya bayan nan aka samu maganinta ta yi sanadiyar mutuwan mutane 15,000 a Afirka cikin shekaru 50 da suka gabata, inda a shekarar 2018 da kuma 2020 da aka samu ɓallar cutar a Congo ta kashe mutane 2,300 daga cikin mutane 3,500 da suka harbu da ita. Kar da a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na Ukraine Vladimir Zelensky sun tattauna da jakada Amurka Steve Witkoff da kuma mai shiga tsakani wajen sasanta rikicin Ukraine Rustam Umerov a ci gaba da lalubo hanyar kawo ƙarshen tashin hankalin da ake ci gaba da yi tsakanin Rasha da Ukraine. Abdurrahman Gambo Ahmad na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Rahotanni sun ce yayin da Macron da Zelensky ke ganawa a birnin Paris, sun kuma kira Firaministan Birtaniya Keir Starmer ta waya, tare da wasu shugabannin ƙasashen Jamus da Poland da Italiya da Norway da Finland da Denmark da kuma Netherlands, baya ga shugaban Majalisar Turai Antonio Costa da shugabar gudanarwar ƙungiyar Ursula von der Leyen da sakataren tsaro na ƙungiyar NATO Mark Rutte. Wannan mataki na zuwa ne daidai lokacin da ake sa ran Witkoff ya kama hanyar zuwa Rasha domin ganawa da shugaba Vladimir Putin a matsayin wakilin Amurka domin kawo ƙarshen yaƙin. Babbar jami'ar diplomasiyyar Turai Kaja Kallas ta ce tattaunawar shugabannin a Rasha na iya gabatar da matsin lamba ga Ukraine domin miƙa wasu yankunanta ga Putin. Amurka na ci gaba da kauda ƙasashen Turai a shirin sasanta rikicin na Ukraine, inda take tattaunawa kai tsaye tsakaninta da shugabannin Rasha da Ukraine. Kallas ta ce makonni masu zuwa na da matuƙar muhimmanci ga shirin sasanta rikicin, yayin da take cewa har yanzu Rasha bata nuna a zahirance ba cewar tana buƙatar kawo ƙarshen wannan yaƙin. Jami'ar ta ce buƙatar su ita ce goyon bayan wanda ake ciwa zarafi, wato Ukraine, amma ba Rasha ba.
Shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Paparoma Leo ya sake nanata matsayar fadar Vatican na samar da ƙasashen Isra'ila da Falasɗinu, wanda ya ce hakan ne kawai zai samar da mafita da za ta tabbatar da adalci ga ɓangarorin biyu.